Wata baiwar Allah daga Sokoto ta tunatar da ni abubuwa biyu, sai na tura malam karatu, na ce to malam zo mu bi ta.
Na'am. Na'am.
Ta ce su a Sokoto sun sanar, ana ta sanarwa a masallatai, kowane makwabci ya duba makwabcin shi da ke cikin wani hali ya taimake shi, domin an kai level ɗin da ba ma za ka tsaya ka faɗaɗa ka a one next to wanda ke kusa da kai da baya da bashi kawai.
Mm. Mm. Mm.
An zo wannan gaba ɗin malam.
Sosai.
Abubuwa biyu ne ta faɗa, ɗaya magana za mu zo kan shi, amma dai malam me za ka ce game da wannan tunani da aka ce ku malamai kuna faɗakarwa a masallatai a taimaka ma al'umma bisa halin da ake ciki na tsanani?
Ita rayuwa Allah ya tabbatar mana akwai wanda za su yi rayuwa cikin sauƙi, akwai wanda kuma za su yi rayuwa cikin tsanani.
La hawla wala
Inda amma in an yi haƙuri sai ce inna ma'al usri yusra.
quwwata.
Abin da ake muradi a wannan hali da ake ciki dai a yi haƙuri. Kada ka saki wani damuwa ya sa ka gudu ka bar imaninka. Haƙuri shi za a yi da addu'a. Haƙuri shi za a yi da addu'a. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama sai ya azurta ka da talaucinka. Kuma Allah bai yi duniya daman kowa sai ya ji daɗi ba. Shi ya sanya ma ya sanya azumi ai. Saboda duk wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk mutumin da bai taɓa yunwa ba sai ya shiga wuta.
Duk mutumin da
Bai taɓa yunwa ba to zai shiga wuta. To tunda magana ce ingantacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sanadiyar haka sai Allah ya sanya mana azumi. Sai ya zama akwai wani lokaci da ya zama ibada dole komai kuɗinka sai ka yi yunwa. Sai dai in kai ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya sanya mana menene azumi. To wannan hali da muke ciki babu abin da za mu yi illa mu koma ga Allah. Wani abun da muke aikatawa shi ke jawo mana. Domin Allah yana jarrabar mutane da ayyukansu kamar yadda akwai annabawa da dama waɗanda ayyukan irtikabul ma'asi ya ja musu. To ƙoƙarin da za mu yi mu koma ga Allah, mu istighfari, mu salatin annabi, mu riƙe la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu kuma canza halayenmu. Domin Allah yana cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane wani hali da suke ciki sai su in sun jawo sun canza ma kawunansu.